Na cewa Allah ya yi magana da harshen bishiya gaskiya ne, sai ka kawo aya ko hadisi. Idan ba gaskiya ba ne, ka ce a'a, gaskiya ba ayar da ta ce Allah yana magana da lisani shajara. Sai ka saba masa, kuma kai wannan jarumtaka ɗin ka nuna ka ga baka tare da Inyas akan wannan. Ina fata muna fahimta. Ina fata muna fahimta. Da haka abinda muke magana shine me Hallaji ya faɗa ne malamai suka yi ijma'i kan kafircinsa. Me Hallaji ya faɗa malamai suka yi ijma'i kan kafircinsa. Ina zuwa, ina zuwa. Abinda ban gama ba. Abinda Hallaji ya faɗa malamai suka yi ijma'i akan kafircinsa shine wannan maganar da Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa. Shehu Ibrahim Inyass da ya ce Allah yana magana da harshen wani abin halitta, ita ce wato Al-Hallaj, Al-Husayn ibn Mansur Al-Hallaj, ita ya faɗa aka yi ijma'in cewa ya kafirta. Ina ba ta muna fahimta. Ga Talbis Iblis, Ibn al-Jawzi ne faɗi wannan maganar. Ga Talbis Iblis, a buɗe mana shafi na 196, wannan bugu da yake hannuna. Ina ba ta muna fahimta. Shafi na 196. Me yace? Yace qala al-musannifu Ibn al-Jawzi yana cewa ittafaqa ulama'ul asri ala ibahati damil Hallaj. Malaman zamanin Hallaj gabaki ɗaya sun yi ijma'in kan cewa Hallaj ya kafirta. Fa awwalu man qala innahu halalu dami Abu Amr al-Qadi, wanda ya fito yace Hallaj ya kafirta shine Abu Amr al-Qadi. Shi ya fara ba da wannan fatawa, sai ya ce wa wafaqahu ulama, sai malamai suka biye masa baya, aka tabbatar da cewa Hallaj ya kafirta. To me Hallaj yayi? A dawo shafi na 194 baya kaɗan. Yace Ibn al-Jawzi yace wa bi isnadin an Abil Qasim Ar-Razi yaqulu qala Abubakar ibn Mumshad qala hadara indana bi Dinur rajulun wa ma'ahu.